Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar fafutukar neman kafa ƙungiyar Hausawa zalla wacce za ta barranta kanta daga Fulani na ci gaba da samun tagomashi, sai dai kuma yunkurin na haddasa cece kuci. Wasu talakawa daga yankin Gabasawa sun zargi dagaci da shugaban ƙaramar hukumar su da laifin ƙwace musu gonaki babu gaira babu dalili, daidai lokacin da su ma 'yan kasuwa da ke harkoki a kasuwar Ƙofar Wambai ke kuka bisa yadda suka ce shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano ya tasamma gididdiba tashar da kuma kasuwar ta Ƙofar Wambai, lamarin da ke kawo rudani a kasuwar da tashar. Shi yasa amma suke roƙon gwamnan Kano ya kawo musu ɗauki. Ita kuwa wata kishiya ta tattara kayanta ta ƙara gaba bayan da ta tsillima 'yar kishiyarta a rijiya. Abin da mutum ya shuka kuma an ce shi zai girba, domin kuwa wani soja da ya gangancin hallaka budurwarsa, ƙarshe shi ma sojoji sun ce a rataye shi. Tiyatar sauya kamanni daga mai niƙaƙƙen hanci da mitsitsin idanu zuwa ka koma tarwai na samun gindin zama, sai dai likitoci can ma sun ce a yi hattara, domin idan ido ya mutu kwalli ba zai iya tayar da shi ba. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labaran na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da aka sani dai, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da executive order ta hana shugabannin ƙananan hukumomi yin yanke-yanken filaye. Kuma an ɗauki wannan mataki ne sakamakon yadda wasu shugabannin da haɗama ta yi musu yawa ke ta ƙoƙarin yanka filaye a wurare daban-daban a inda ma ba su da hurumi. Can baya dai a gwamnatin baya an ɗauki wannan muguwar ɗabi'a ta yadda wasu shugabannin ƙananan hukumomi suka mayar da wannan sabga tamkar hanyar tara kuɗaɗen haramun. Kuma wannan gwamnatin ma tun kafin shigowarta ta tashi haikan wajen yaƙin neman zaɓe, inda take shaidawa al'umma cewa wannan lamari abin Allah wadai ne. Tare ma da shan alwashin idan har an shigo ƙarshen abin ya zo kenan. To amma da yake gwamnati faɗi gare ta kuma ko ina ba a rasa wake ɗaya ɓata gari, sai gashi wasu shugabannin ƙananan hukumomi masu kunnen ƙashi sun ƙi bin umarnin mai girma gwamna, suna ta ƙoƙarin yanke filayen mutane a kasuwanni da tasha. Yanzu haka dai waɗannan 'yan kasuwa sun ce babban burinsu shine kukansu ya isa ga mai girma gwamnan Kano. Sun san tausayinsa azimin ne kuma baya son zalunci. Ga dai 'yan tashar Ƙofar Wambai da ƙarin bayani.
Anti-corruption suka tambaye mu cewa mu ne muke son mu sayar da tashar Ƙofar Mai, muka ce a ba mu ba ne. Su waye muka yi magana, mu ba mu san da suke so su sayar ba. Gini ne ake so, amma ba mu san kowa yake so ya ginin nan ba. Suka ba mu executive order, suka gaya mana kuma mai girma gwamna ne ce a ba da wannan takarda ya hana wannan gine-gine. Kuma daga baya shi sabon ciyaman na local government ya kawo ziyara cikin wannan tasha da daddare, har an ƙara ma akan inda aka ce za a gina.
Mai girma gwamna, muna neman taimako a gurinka. Talaka fa naka ne, kai ka san mutuncin talaka, mai girma gwamna.
To har ila yau 'yan kasuwar ta Ƙofar Wambai sun bayyana cewar haka kawai wani maƙocinsu ya zo yana ƙoƙarin jan hanya don shigar da ita shagonsa, kuma sun yi magana ya ce ya biya kuɗi a ƙaramar hukuma an ba shi izini. Don haka su ma suke mamakin wannan al'amari bayan sun ji an ce gwamna ya haramta, kuma suke roƙon gwamnan da ya kawo musu ɗauki.
Abin da ke tafe da mu, mun samu wani issue ne akan layinmu. Akwai wani bawan Allah da rumfunan da yake da su a jere suke guda biyu haka. Akwai extension a gaban rumfar tasa kuma hanya ce. Yana so zai ƙaro shi ne extension ɗin ya ƙara girman rumfunansa. To in ya ƙara wannan girman rumfunan nasa, gaskiya an cushe layin gaba ɗaya, ba space ɗin da kura ma ba za ta iya wucewa guda biyu ba. A haka ma ya ake fama, ballantana kuma ya ƙaro wannan extension ɗin. Mun nemi maslaha da shi, mu zauna mu fahimci juna da shi, ban yana nema ya gagara.
Gwamna da mahukunta da a shigo a duba abin. Mun san ba da yawunsu ba ne wannan abun. Abin da aka yi ta kamatar wancan gwamnatin kenan. To wannan ma gashi yana nema ya wuce wancan.
To da fara dai waɗannan mutane duka sun ce sun kai ƙorafi hukumar anti-corruption har ma an hana wannan mugun aiki, amma kuma suka ce daga baya sai gashi an dawo za a yi. Hakan ne ma yasa na tuntuɓi shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda ya tabbatar da cewar hakika wannan aiki na ƙaramar hukumar birni haramtacce ne, domin ya saba da executive order da mai girma gwamna ya bayar.
Kuma ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar mataki.
Duk wani aiki da za ka yi wanda ya jibinci land use a Kano cikin ƙwaryar birni haƙƙin gwamna ne. Kuma gwamna ya yi dokar cewar kada wanda ya shiga huruminsa akan wannan harkar ba tare da ya je ya nema a gurinsa. To mu abin da muke yi shine in an zo da ƙorafi mu shiga ciki mu hana, za mu bincika. Kuma abin da zan gara gaya wa mutane garanti shine wannan ba fa su ake wa laifi ba. Dokar ƙasa ake wa karan tsaye, kuma ba za mu ƙyale ba, kuma za mu ɗauki mataki. Kuma yanzu da kake gani na gani akan hanyar zuwa ofis, kuma zan ɗauki matakin da ya kamata.
To duk wani ƙoƙari na ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano Honorable Salim Hashim abin ya ci tara domin bai ɗauki kiran wayar da muka yi tarangaɗa masa ba kuma bai dawo da amsar saƙon da aka aika masa ba. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin akwai wasu wurare a jikin masallacin Idi ma da ake ƙoƙarin rigima a kansu, kuma su ma an ce ƙaramar hukumar ta birni ita ce ta bayar da izini ana ginawa. Ko da yake zargi ne a sai mun tabbatar da shi a nan gaba. To a yayin da 'yan kasuwa ke zargin shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano da zargin ana neman gine tasha da kasuwa, can kuwa daga ƙaramar hukumar Gabasawa wasu mutane ne suke roƙon cewa a shiga tsakaninsu da shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa da wani dagaci da suke zargin sun haɗu sun ƙwace musu gonaki, lamarin da ya sa mutanen suka garzaya kotu. Ga ma wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani har ma da wasu labaran daga kotu.
An fara sauran shari'ar da al'ummar garin Yadai da ke ƙaramar hukumar Gabasawa suka shigar gaba babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu, suka ƙara dagacin su da shugaban ƙaramar hukumar su da kuma kanta ƙaramar hukumar Gabasawa, inda suke zargin sun haɗa kai sun ƙwace musu gonakinsu da suke nomawa. A zaman kotun ne lauyan masu ƙara Barista Muhammad Bukar Kabura ya shaida kotu cewar waɗanda suka yi ƙara ba su bayyana a gaban kotun ba, don haka yake roƙon kotu ta aike musu da sammaci. Ya kuma roƙi kotu ta dakatar da duk wata mu'amala a gonakin har sai kotu ta kammala abin da ke gabanta. Kotun dai ta amince da kai sammaci, amma batun dakatar da komai ta sanya ranar 4 ga watan 6 na wannan shekarar domin faɗar ra'ayinta. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan masu ƙara Barista Muhammad Kabura, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Kuma a yau alhamdulillahi kotu ta saurari roƙonmu na dakatar da duk wani mu'amala na sai da waje ko wulaƙanta waje ko a wajen duk wanda ba shi da haƙƙi a kai har sai an saurari shari'an gaba ki ɗaya bi iznillahi. Ba su bayyana a gaban kotu ba, kuma wayannan mutanen mun tabbata an ba su takardun da ake buƙata hannu da hannu.
Su masu daga cikin masu ƙarar sun bayyana damuwarsu, ciki kuwa har da wanda ya ɓarke da kuka.
Saboda abin da ya sa abin da ya faru, saboda dagacin mu Abdullahi ya dai yana zuwa da 'yan sanda ne mana barazana, yana kama mu domin ba musu wannan gona. Mu ko muka ga idan mun ba musu wannan gona, muna da iyalai, muna da iyaye, mutum za mu ba su ci. Saboda haka muke roƙon gwamna mai girma ya taimaka mana, ya kwato mana 'yancin mu a ƙasa hukumar Gabasawa dan Allah.
Sallar wannan ta suka zo suka gayyato mu 'yan sanda, suka same ni, suka mun kasa kasa gidan masu karɓe mun kanina. Shi ne abin ya tsaya mu a rai nake nema a taimaka mana a kwato mana 'yancin kanmu.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a hotuwar masallaci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Ahmad, aka ci gaba da shari'ar nan wadda wata mata wato Binta Shu'aibu ta yi ƙarar tsohon mijinta wato Abdullahi Ibrahim, tana neman kuɗaɗen ciyarwa 'ya'yanta da magani da buƙatun yau da kullum har ma da karatunsu, wanda kuɗin ya hawar naira miliyan 60. Duk da a baya an samu musayar yawu tsakanin lauyan mai ƙara da lauyan wanda ake ƙara akan hurumin kotun. Hakan yasa kotu ta sanya yau ta bayyana matsayinta akan hurumin. Amma a zaman kotun na yau sun gabatar da kawunansu. Mai shari'a ya yi ta rubuce-rubuce, daga bisani ya nisa ya ce ya saurari kowane ɓangare, sai yake tambayar cewar waɗannan kuɗi akan me ma ake maganar su, duk da a baya an ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da shari'ar a gaban kotun. Da ƙarshe dai kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 28 ga watan 5 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To an gaishe ka Baka Noma. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Gezawa wata kishiya ce ake zargin ta jefa 'yar kishiyarta a rijiya. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya ya faru ne a garin Kwanar Ɗanja da ke ƙaramar hukumar Gezawa, inda ake zargin wata kishiya da jefa 'yar kishiyarta mai shekaru 6 a duniya rijiya, kamar yadda mahaifiyar yarinyar da aka jefa a rijiya ta yi ƙarin haske.
Shekara ta 6 ta je ta same ta jefa ta a rijiya, kuma daman da ta dawo fita fita kafarta inda mutum daga gida yake ai za ka ga yanayin kamar duk a gidanta ta bari a bubbuɗe ta tafi. Tunda ta ɗauke ta aka neme ta aka rasa har 12 dare ba a ganta ba.
To shin ko ta a gano cewar waccan kishiyar uwa ita ce ta jefa wannan yarinya a rijiya? Tambayar kenan da aka yi wa wani mutum daga cikin wannan dangi, ya yi kuma ƙarin haske kan wannan zargi.
Mun tashi da safe mun waye gari wata baiwar Allah ta kama 'yar kishiyarta ta jefa ta a rijiya, sanadiyar rasuwar yarinyar kenan. Yanzu haka jami'an tsaro an ɗauki yarinyar an tafi da ita asibiti, wasu kuma suna police station.
A yanzu haka dai binciken 'yan sanda ne kaɗai zai iya tabbatar da sahihin abin da ya faru na zargin kishiyar uwa da jefa yarinya cikin rijiya ko akasin haka, kuma suna gabatar da bincike a kai.
To Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To a nan kuma ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano na kiran al'ummar da aikin faɗaɗa titin Kano zuwa da ya shafa da su gaggauta zuwa ma'aikatar ƙasa sashin kuɗi domin karɓar kuɗin diyarsu. Ana buƙatar su su zo da bayanan asusun ajiyarsu na banki domin tabbatar da cewa an biya su haƙoƙinsu kamar yadda aka saba, ba gara ba zago. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdul Jabbar Muhammad Umar. To anan kuma bayan ɓata shekaru suna jiran tsammanin warabbuka sakamakon riƙe musu kuɗaɗensu da gwamnatin da ta gabata ta yi, tsofaffin kansiloli da suka yi aiki zamanin gwamnatin da ta gabata yau dai bakin su har kunne bayan da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da ware naira biliyan 15 da miliyan 600 domin biyan su kuɗaɗensu da suka daɗe suna nema daga gwamnatin Ganduje. Idan ba ku mance ba, ko ta wannan shiri ma kansilolin sun yi tazariya suna roƙon a kawo musu ɗauki, amma kuma buƙatar su bata biya ba a wancan lokaci. Sai yanzu da suka shiga alfarmar gwamna Abba Kabir Yusuf wanda ya sha alwashin shafe takaici daga dukkanin masu haƙi a gwamnati. A baya dai 'yan fansho ma sun ga kabakin arziki baya ga kuɗaɗensu da suka shafe shekaru fiye da 8 ba a biya ba sai a wannan lokaci. To wannan kenan. A nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ce za ta rataye wani kurtun soja mai suna Adamu Muhammad bayan da aka gano cewar shi ne ya hallaka budurwarsa. Wakiliyarmu Firdausi Muhammad Kurmawa na da cikakken bayani.
Tun da fari dai kotun da ke shalkwatar runduna ta 82 da ke Enugu ta yanke wa Private Adamu Muhammad hukuncin kisa ta hanyar rataya kan laifin kashe budurwarsa mai suna Hauwa Ali. Mukaddashin kakakin rundunar Jonah Onuakali ya ce kwamitin kotun ya cimma matsaya ɗaya bayan nazari mai zurfi da shaidu da aka samu. Bayan kammala wannan hukuncin ne dai kotu ta bayyana cewa daga yanzu ba za ta lamunci kowane jami'inta da ya musguna ko ya ci zarafin al'umma ba.
To ai dama kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Yanzu kuwa sai ƙasar China inda tiyatar sauya kamanni ke samun tagomashi daga 'yan ƙasar. Sai dai likitoci na cewar ba girin girin ba dai mai. Ga ƙarin bayani daga bakin wakiliyarmu Hauwa Abdulhamid.
Abiyu, wadda aka yi wa tiyatar sauya kamanni kusan sau 100, ɗaya ce daga cikin masu fafutukar yin tiyatar a China. Matar tana da shekara 14 lokacin da aka fara yi mata tiyatar sauya halittar. Bayan an yi mata maganin wata rashin lafiya da ta yi fama da ita, malamin da ke koyar da ita darussan wasan kwaikwayo ya yi la'akari da wannan sauyin da aka samu. "A lokacin da nake shirya jarrabawar wasan kwaikwayo, malamina ya ce min, a da ni ce tauraruwar wasan kwaikwayo, amma kuma yanzu na yi ƙiba sosai." Abi ta ce maganar da malamin ya faɗa mata ta yi matuƙar sanyaya mata gwiwa, inda ta kai kuka wajen mahaifiyarta. Ganin damuwar da 'yar tata ta shiga, mahaifiyar ta yanke shawarar kai ta asibiti don yi mata tiyatar sauya kamanni, inda za a fi mayar da hankali a tumbinta da cinyoyinta. Amma abin da ta fuskanta a lokacin tiyatar ya wuce abin da take tsammani, inda ta ce ta yi matuƙar girgiza saboda allurar kashe zafin da aka yi mata ba mai sa bacci ba ce. Idonta biyu lokacin da aka yi aikin.
To anan kuma ƙungiyar nan mai kishin al'umma mai suna Kanawa Youth Forum for Concerned Citizens na yin kira da roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya taimaka wajen ganin an kammala wata cibiya katafariya da za ta taimaka wajen samawa matasa aiki da aka fara ginawa a Sharaɗa kusa da Ɗan Agundi. Wannan cibiya dai an ɗauko aikinta tiryan-tiryan, amma kuma sai suka ga ɗan kwangilar ya janye daga ci gaba da gabatar da wannan aiki. Lamarin da ya sa gurin ya fara zama wani sansani na ɓarayi da kuma maɓoyar masu shaye-shaye. Wannan ƙungiya dai ta yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alkhairi da yake yi wa al'ummar jihar Kano. Don haka suka ga dacewar miƙa masa wannan aiki ma domin ya ƙara saladansa. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren wannan ƙungiya ta bayyana cewa babban abin alfahari ne a ce lokacin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf aka kammala wannan aiki da zai amfani dubunnan matasa.
Kwamar Adamu Garba shine sakataren wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske akan wannan roƙo nasu.
Wannan hanya a yanzu tana ci gaba da yin barazana ga lafiya da rayukan al'umma sakamakon ɓata gari da ke samun mafaka a wannan hanya. Kan haka muke kira ga ya mai girma gwamna domin a taimaka a raya wannan titi ta hanyar farfaɗo da gine-gine da ke jikin filin Mahaha har da katafariyar cibiyar nan ta horar da matasa sana'o'i ta Imam Wali da ke ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi.
To Allah ya sa a dace. Kamar misalama ga takardar neman taimako ta wani yaro mai suna Maharazu Shu'aibu wanda ke fama da ciwon sikila, har ta kai ma an ce sikilar ta taɓa matsar mamarsa. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano kuma za su yi masa aiki, ake neman naira 150,000. Iyayensa suka ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Salma Shamsuddin, wacce ita ma ake neman naira 730,000 a asibitin na koyarwa na Malami Kano domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Danginta sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a cici rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Daga daga kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, amma da dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Samira Sa'ad Zakirai nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.